Mai tambaya ta gaba ta ce ta kasance tana soyayya da wani har sun fara magana aure, kuma ta ce a yadda ta faɗa ta ce ba shi da laifi, yana da sana'a, Allah ya rufa masa asiri. To amma mamanta ta ce ba ta son shi, shine yanzu suke shawara za su gudu fa su je su yi aure ko ina ne ma za su gudu.
Duk inda kika je ma za ki dawo ai, ba dai duniya za ki tafi ba. Wannan tunani ne na rashin hankali, tunani ne na rashin tsari. Wato na sha gaya muku, 'yan mata masu rawar kai, 'yan mata masu rawar kai, 'yan mata masu rawar kai, ku daina sabawa fa da iyayenku, wai kuna sulhuntawa da miji ko wai saurayi. Yanzu akan saurayi, saurayin gaibu, saurayin wallahu alam, ba a sani ba na gaske ne ko ba na gaske ba, kuma zai riƙe auren ko ba zai riƙe auren ba, ki zo ki saba wa uwar da ta haife ki, uwar da ta yi naƙuda ki, uwar da ta rene ki, uwar da ta taimake ki, zo ki saba da ita, wai ki je za ku gudu ku yi aure. To ai annabi ya faɗa cewa mace ba ta aurar da kanta. Duk inda kika je kika yi auren bai halatta ba. Ai mace ba ta aurar da kanta. La nikaha illa bi waliyin wa sadaqin. Ba a yin aure sai da waliyi, sai da sadaki. Ubanki shine waliyinki, ko kuma wanda ubanki ya naɗa, ko wani ɗan uwanki wanda yake a makwafin babanki. Don haka in sama jannati za ki tafi da shi, ki je saboda baki da hankali. Wannan rashin hankali ne wallahi. Ki je ina? Sai ki gaya masa, ki gaya masa, ki sanar da shi cewa mahaifiyata ba ta so. Ka yi haƙuri, Allah ya baka wata ba ni ba. Ni dai a fatawata, duk wanda Allah ya jarrabe ta iyayenta ba sa son mijin da yake neman ta da aure, ni kan ba zan ce ki je ki bijire wa iyayenki, ki je ki bi wani saurayi na ƙarshen zamani ko wani bazaure ba. Ni ba zan iya faɗan wannan ba gaskiya, kuma ni ba da wani dalili, amma na sani ana iya samun son zuciya da ra'ayi na iyaye waɗanda suke ba daidai ba ne. Idan malamai suka bincika, ko alƙali ko sarki ko hakimi ya bincika ya ga cewa iyayenki zalunci ne a gabansu da son zuciya, to sarki yana iya zama waliyinki, ko hakiminku yana iya zama waliyinki, ko alƙali ya je ya ɗaura miki aure, ko kuma wasu malamanku da suke tare da ku tunda sun fahimci za a zalunce ki. Amma haka kawai fatawa a iska haka, wai a ce wai ki gudu ki je ki watsar da iyayenki ki je ki aure da wani, ba daidai ba ne. Wannan kuskure ne, kuma wannan rena iyaye ne, kuma rashin albarka ne. Kuma ina so na gaya wa maza su sani cewa duk yarinyar da ta ji cewa za ta iya saɓa wa iyayenta ta aure ka ta bi ka ku gudu, to wannan ya nuna cewa yarinyar ita ma ba ta ƙwarai ba ce, ta ba ta samu tarbiyya ba, tunda har tana jin cewa za ta iya saɓa wa iyayenta. To kai da za ka je ka aure ta a haka, yanzu kana tsammanin ta saɓa wa iyayenta, kai kuma sai ta bi ka? Yanzu duk yarinyar da ta tubure wa ubanta, ta tubure wa uwarta, kai kuma in ta shigo gidanka yau da gobe, ku kwana ku tashi, ku kwana ku tashi, kana da garantin ba za ta tubure ma ba? Ai kyakkyawan adireshi ne cewa ta tubure wa iyayenta, to wallahi kai ma za ta tubure maka. Don haka yar uwa, kar ki gudu, kar ki je ko ina, ki ta addu'a, ki haɗa mahaifiyarki da iyayenta ko da malamanta ko da ƙawayenta ko da kaza. Sana'a kadai ita ce? Dan mijinki yana da sana'a, mai neman ki yana da sana'a, da yake ke yar duniya ne, abin duniya ne ya dame ki, wai wai yana da sana'a, wai uwata ta hana. To in yana da sana'a kuma ɗan luwaɗi ne fa? In yana da sana'a kuma wataƙila bai da addini fa? In yana da sana'a wataƙila kuma yana da wani mummunan tarihi fa? Wai yanzu wai so ake yi wai a ƙwace wa iyaye wai hakkinsu na auren da 'ya'yansu ne? Kawai yara saboda rashin kunya ku rinka ɓallewa ku rabu da iyayenku. Haka jiya wani ya zo ya tsare ne ya mun fatawa, wai wata yarinya fa ta ɓalle fa, ta faje ita ta yi aurenta, bata nemi shawaran ubanta, uban ma bai sani ba ma. Yanzu ai yayin da ake kenan, kawai yarinya tana kaɗa ƙirjinta shikenan sai ta kama ta je wai wai ta samu saurayi. Jarababbiya fitinanniya, ki ji tsoron Allah, wallahi sai Allah ya kama ki akan abin da kike yi na son zuciya. Kuma duk yadda bata bi iyayenta ba, ba za ta yi albarka ba. Duk yadda bata bi iyayenta ba, ba za ta yi albarka ba. Ina gaya muku, ba za ta yi albarka ba. Allah shiryar da ku, Allah ya ganar da ku. Idan iyayenku sun zalunce ku, ku bi hanyoyi da suka kamata suka dace, ku nemo hakkinku ta hanyar magabatan iyayenku, ta hanyar malaman iyayenku, ta hanyar waɗanda iyayenku suke ganin nauyinsu. Sai a je a gaya musu karɓa muku hakkinku, ba ku ne za ku yi faɗa da iyayenku ba. Allah shiryar da ku.
Allah ya saka da alkhairi.